Barkamu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta dawo da jakadanta da ke Jamhuriyar Niger, inda ta gayyace shi zuwa Turai domin tuntuɓa. Dalili sai a biyo mu a cikin labaran. Za ku yi cewa kuma zabtarewa ƙasa ta afku a jiya Asabar a yankin lardin Kivu, inda mutane suka rasa rayukansu, yayin da akalla mutane 30 ne suka mutu a har-haren da Isra'ila ta kai a kudanci da gabacin ƙasar Lebanon. To ga labaran yadda muka same su, musoma da wannan labari daga Jamhuriyar Nijar. Ƙungiyar Tarayyar Turai EU kenan ta sanar a jiya Asabar da dawo da jakadan ta da ke Jamhuriyar Nijar domin tuntuɓa. Wannan sanarwar ta biyo bayan cece kuce a cewar ƙungiyar ta Turai dangane da sharuɗan taimakon jin kai ga ƙasar ta Nijar. Wannan al'amari na takun saƙa tsakanin Tarayyar Turai da Nijar ya fara ne da wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Nijar ta fitar a yammacin Juma'a, inda ta bayyana cewa Tarayyar Turai za ta taimakawa da euro miliyan 1.300 ga waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa a damunar da ta gabata. To sai dai a cewar hukumin na Nijar, sun buƙaci samun ƙarin haske dangane da waɗanda za su amfana da waɗannan kuɗaɗe, domin ƙungiyar Tarayyar Turai tana mai cewa ta tantance ƙungiyoyi da ya dace ta baiwa wannan tallafi. Sai dai hukumar na Nijar sun buƙaci a duba yadda za a tafiyar da waɗannan kuɗaɗe. Al'amarin da ya haifar da tarnaki tsakanin ƙasar ta Nijar da ƙungiyar ta Turai. Ƙasashen ƙungiyar ƙawance na Sahel AES kenan, Mali da Burkina Faso da kuma Nijar, suna son daidaita takardun tafiye-tafiyensu da na tantancewa domin zirga-zirga na 'yan ƙasarsu da kayakinsu cikin 'yanci. Sanarwar da ministocin tsaro Muhammadu Sana na Burkina Faso da Dauda Ali Muhammadin na Mali da Muhammad Tumba na Nijar suka sanya wa hannu. Sanarwar ta ce za a miƙa takardun balaguro ga shugabannin ƙasashen domin samun amincewarsu. Waɗannan ƙasashe uku sun kuma rattaba hannu kan wata yarjejeniyar fahimtar juna a ranar Alhamis, kamar yadda aka je a kafafen yaɗa labaranmu a birnin Yamai, kan ƙarshen caji da ake yi na waya a kan jama'a wanda ake kira roaming da Turanci. A tarayyar Najeriya, bayan hukuncin kotun koli na ƙasar da ta ɗauka a ranar Juma'a da ya soke dokar shekarar 2005 da ta shafi kafa hukumar caca tare da halasta cacar wasanni a sassan ƙasar, kai tsaye 'yan sanda addinin Musulunci da aka sani da Hisba a jihar Kano ta arewacin ƙasar za su dawo da aikinsu na samame kan duk wata cibiyar caca wadda ke matsayin haramtaccen lamari a jihar mai bin dokokin addinin Islama. Hukuncin kotun kai tsaye ya mayar da dokoki na masu alaƙa da caca ko makamantan batutuwan ƙarƙashin kulawar dokokin jiha wanda za su yi hukunci da zai zo daidai da al'adu ko kuma addinansu. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Zabtarewa ƙasa ta afku a jiya Asabar a Nyabiwe da ke lardin Kivu ta Kudu a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Adadin waɗanda suka mutu ya kai kusan 10, inda aka bayyana cewa mutane uku ne suka jikkata. Zabtarewa ƙasa ta afku ne a ƙauyukan Nkumbi da Kanange da dare daga ranar Juma'a zuwa wayewar garin Asabar, a lokacin da ake ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Masu aikin ceto da ƙungiyar agaji ta Red Cross da matasa masu aikin sa kai suna can sun kuma soma aikin bincike domin gano waɗanda lamarin ya ritsa da su tare da taimakon injina daga sojojin ƙasar ta Congo. Sojojin Sudan sun yi ikirarin cewa sun sake ƙwace birnin Sinja, wani muhimmin gari da ke kudancin Khartoum, babban birnin ƙasar. Sinja, babban birnin yankin, ya kasance a hannun dakarun Janar Hemeti na tsawon watanni 5. Sinja ta koma hannun al'umma. Waɗannan su ne kalaman da ministan yaɗa labarai na gwamnatin Sudan ya ba da a kai. Sinja, babban birnin jihar Sinar, wani birni ne mai muhimmanci a cikin rikicin da ake fama da shi, domin yana kan hanya mai muhimmanci wanda kuma idan ba a mamaye shi ba ya haɗa yankuna da sojoji ke iko da su a da kuma gabacin da kuma tsakiyar ƙasar. Janar Burhan da kansa ne ya isa yankin na garin Sinar mai tazarar kilomita 60 daga arewa, alamar nuna murnarsa ga nasarar kwato wannan gari da dakarun suka yi. Lauya na wannan ƙasar Uganda ya faɗa a jiya Asabar cewa mahukuntan ƙasar Kenya na da hannu a batun sace wanda ake karewa mai suna Kizza Besigye da kuma miƙa shi ba bisa ƙa'ida ba daga Nairobi zuwa Kampala. Uganda ta fuskanci tufin Allah tsine daga ƙasashen duniya bayan yin garkuwa da wani tsohon ɗan adawa na Uganda mai suna Kizza Besigye a babban birnin Kenya, wanda ya gurfana a gaban kotu a Kampala ranar Laraba. Kenya ta ba da tabbacin cewa ba ta da alaka da kama mutumin mai shekaru 68.
Akalla mutane 30 ne suka mutu a hare-haren da Isra'ila ta kai a kudanci da gabacin ƙasar Lebanon, a cewar ma'aikatar lafiya ta ƙasar da yammacin jiya Asabar, a daidai lokacin da ake shiga wata na uku a wannan yaƙi da ake tsakanin ƙungiyar Hezbollah ta ƙasar Lebanon da ƙasar dakarun Isra'ila. A gabacin ƙasar, inda ƙungiyar Hezbollah ke da ƙarfi, an kashe akalla mutane 16, ciki har da yara guda huɗu, a cewar ma'aikatar. A kudancin ƙasar kuma ɗaya.